Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyata. Babi na 9. Shi kuma ba ya son ya ja zancen ta fara yi masa mitar yadda ya tauye ta, ta hanyar hana ta karatu, domin ya san duk abubuwan da take faɗa gaskiya ne. Don haka bai wani ja zancen ba ya bari, ya ce mata kawai ta dinga tafiya da ita, idan kuma ba haka ba to ta haƙura da karatun. Dole ta daure suka ci gaba da tafiya haka, don ta kula dama yake nema ya hana ta karatun. Sai daga baya ta yi dabara, sai ta kai Nawwara gidan su Jamilar ta zauna a can tare da Jamilar. Nan ma da ƙyar ya amince, saboda shi ba ya son a dinga kai masa yaro maƙwabta. Ranar da suka gama jarrabawa, ranar ta haihu. Ta haifi 'yarta mace. A ranar Abba ya raɗa mata suna Fatima, sunan mahaifiyar shi. Duk wanda aka gaya wa haihuwa tare da sunan ake faɗa, sai ya ce an samu innanmu. Nan da nan 'yan uwan shi suka ɗauka da murna. Kowa sai son barka don sun ji daɗin sunan. Tun haihuwar Nawwara suka sa rai amma sai aka saka mata Ruƙayya, mahaifiyar Sauda. Sai da kuwa suka yi mita. Tun ana gobe suna dangi suka fara cika gidan, wasu a wajen Rabi yayin da mafi yawansu suke wajen Sauda. Ranar suna kuwa kafin azahar gidan ya kuma cika. Can da yamma bayan mutane sun fara watsewa ta jiyo muryar Sa'a a falonta tana hira da mutane. Mamaki ya cika ta, don haka ta taso ta fito daga ɗakin don ta ga me yake faruwa, domin ta san ko ƙofar wajenta Sa'an ba ta kalla ba idan ta zo gidan. Ta zo wucewa ta ga Inna Hajara, wadda gwaggon su Abban ce. Tana zaune a kan kafet ta miƙe ƙafa. Ta tsuguna a gefenta ta ce, "Sannu da hutawa Inna. Yawwa ɗiyata, ya hidima?" Kafin ta amsa Sa'a ta caɓe, "Yawwa dama ke nake jira." Ta taso daga inda take ta dawo kusa da Innan sannan ta ci gaba. "Inna kin san Momi ba ta kula ni, kuma bayan Baffa ya ce mu yi haƙuri komai ya wuce." Sai da Inna ta dafa hannun Rabi sannan ta ce, "Ai kuwa ya kamata ku dinga haƙuri da juna ɗiyata. Rayuwar nan ba ta da tabbas, kada ku rusa zumunci kin ji ko?" Ta ce, "Ni ba ta yi min komai ba ma Inna. Komai ya wuce wallahi, Allah ya yafe mana gaba ɗaya." Nan suka zauna Inna tana ta yi musu nasiha ana mayar da zance. Sai da aka gama taron kowa ya tafi har Sa'a sannan Rabi ta samu natsuwa. A yanda ta san Sa'an ta san tabbas wata fitinar take son tayarwa. Ta yi wannan borin kunyar a cikin mutane saboda ta kafa hujja. Amma ga shi sun tafi ba ta ji komai ya faru ba. Tun tana saka ido ta ga ta inda fitina za ta ɓullo har ta gaji ta watsar. Sammako ta yo, don haka ƙarfe 8 na safe a ƙofar gidan ta yi mata. Sai da ta tambayi Bala mai gadi inda Alhajin yake sannan ta ƙarasa ta wuce cikin gidan. A zaune yake a dining table yana shan shayi, yayin da Rabi take zaune a kujerar da take kallon tasa, tana shafa masa bota a biredi yana ci suna hira. Sai da gabanta ya faɗi da ta jiyo muryar Sa'a. Dama kuma ta san lallai wannan sulhun da Sa'an ta nema akwai sauran bayani. Ta ƙaraso ciki tare da sallama. Rabin ta amsa ya dube ta ya ce, "Lafiya dai ko Sa'a na ganki da sassafe?" Ta ce, "Lafiya ƙalau yaya." Bayan sun gama gaggaisawa ya nuna mata kujerar da ke gefen shi ya ce, "Bismillah zo ki zauna ki ci abinci." Ta ƙaraso ta zauna. Rabi ta tashi ta ɗaukar mata kofin shayi daga kicin ta haɗa da flas da kayan shayin da ke saman tebur ɗin. Ta tura mata ta ce, "Bismillah." Ta karɓa ta haɗa shayin tana faɗin, "Shayin ma kawai zan sha don na riga na ci abinci." Suka ɗan yi jim. Rabi ta karya shirin ta ce, "Ina Mahmud ɗin kika taho ke kaɗai?" "Yana gida, da yake ita Zulaiha ba su fara karatun ba tana gidan sai na bar mata shi." Allah sarki. Zulaiha yarinyar ta ce ta biyu. Fatima ta fara haifa wadda suke kira Inna ƙarama sai Zulaiha. Ragowar ƙanne Zulaiha su uku duka maza ne. Ita Inna ƙarama tana gama sakandare aka yi mata aure. Ita kuma Zulaiha bana ta gama sakandare. Sai da ta kula ya kusan gama cin abincin sannan ta dube shi ta ce, "Yaya dama wata alfarma na zo nema wajenka da ke ma." Ta ƙarasa tana kallon Rabin. "To Allah ya ba mu iko." Ya ba ta amsa yana yi yana kallon idon Rabin. Dukansu suka mayar da hankali kanta. "Yaya dama Zulaiha ce ta samu gurbin karatu a nan Jami'ar Bayero. To na samu mahaifinsu ya yarda har ma ya biya kuɗin registration. Amma da yake muna da nisa sosai zuwan zai yi mata wahala. Ga shi da na tambaya sai aka ce min lalacewar da ake yi a hostel ta yi yawa.
Shi ne na ce don Allah ku yi min alfarma ta zauna nan wajen ku, in ya so duk lokacin da aka yi hutu sai ta dawo gida. Cikin fara'arsa ya amsa, "I to ai wannan ba zai zama matsala ba. Dama Sauda ba ta son zama ita kaɗai, kin ga shi kenan sai ta zauna wajenta." Rabi ta ce, "I ai babu komai, Allah ya ba da sa'a." Sa'a ta ce, "Amin." Ta mayar da hankalinta wajen Abban ta ce, "Amma yaya sai na ga kamar gara ta zauna nan wajen Momi, duka-duka da nawa Sauda ta girme ta. Yaro da yaro sai a je a samu matsala, ka san ɗan yau. Gara nan ko ba komai Momi za ta tsawatar mata tunda ita mace ce sai da kula." Tana yi tana kallon Rabin. Ya dubi Rabin ya ce, "Wannan ai ba zai zama matsala ba ko? Ai yi wa kai ne, kuma ma balle ita da take 'yata ce." Rabi ta ce, "Haka ne, Allah ya ba da sa'a." Ta kalli Sa'an ta ce, "Ai duk gida ne, babu wata damuwa." Ya miƙe zai tashi, ita ma ta miƙe tana faɗin, "Bari na yi sauri na gaida Umman Nawwara sai ka rage min hanya don sauri zan yi na koma." Ya ce, "To ba laifi." Ya shige ɗakin shi, ita kuma Sa'an ta tsaya ta ƙara yi wa Momi godiya sannan ta fice. Ta ɗan tsaya a nan tana mamaki, to me hakan yake nufi? Sa'a za ta kawo riƙon 'yarta har da ma wani zaɓa a nan take son ta zauna. Lallai akwai matsala babba don ta hango ƙura. Ta ɗaga hannu ta ce, "Allah kai ne Allah, ka shiga tsakanina da fitinar matar nan. Ba zan iya ba, Allah ka iya min. Ka kare ni ka kare yarana." Ta kwashe kayan abincin sannan ta bi shi ɗakin. Ta so ta yi masa maganar kawo Zulaiha amma sai ta ga kamar shi a wajensa an gama magana. Ta san lallai idan ta yi magana to ko gaba idan aka samu matsala zai ce daga wajenta ne, don haka ta bar zancen. Ita kanta Sauda da ta ji labarin dawowar Zulaiha gidan, ta so a ce wajenta za ta zauna, ko babu komai ta samu mai mata aiki da renon Nawwara da Ummi. Amma kuma sai aka ce ba nan za ta zauna ba. Ko sati ba a yi ba da maganar sai ga Zulaiha da kayanta a akwati, uwar ta rako ta. Bayan sun gaisa a tsatstsaye ta juya ta koma gida. Ɗakin baƙi ta sauke ta inda da aka ce za a saka amarya. Ba ta so zamanta a wannan ɗakin ba saboda yana kusa da ɗakin yaranta, amma shi kaɗai ne ɗakin baƙi. Ita kuwa a kan ta haɗa ɗaki da ita ta gwammace ta zauna a nan kafin a je a gumbuɗa mata wani abin tana bacci. Daidai ta bi su kowa ta ja masa kunne a kan Zulaiha. Kowa ta yi masa nasiha daidai da tunaninsa, kuma kowa ya fahimce ta. Har Auta ma sai da ta ja masa kunne a kan kar ya sake ta ji wata hayaniya tsakanin shi da Zulaiha, domin shi ko lokacin da ta dawo ma cewa ya yi BBC kawai Anty Sa'a ta turo. Ba su fuskanci wata matsala da ita ba sai rawar kai kaɗan. Duk yadda ta so ta shige wa Rabi ba ta samu ƙofa ba. Ayyukan gidan da take tunanin za ta taimaka da su kullum 'yan gidan su ke yi, musamman Salim, Khalifa da Auta da yake su ne ƙanana. Duk yadda ta so su yi shiri da Salim ba ta samu ba, shi ne take gani sa'anta ga shi kuma makaranta ɗaya suke, duk da difatiment ɗinsu daban ne. Wajen Sauda nan take samu ta ɗan sarara, don ko ba komai za ta kula ta, ta sa ta raino ko girki, su ne ayyukan da ba ta fiye bari mai aiki tana yi mata ba. Idan kuma tana son ta bugi cikinta ma har hira take zama su yi. Ga kuma TV duk channel ɗin akwai su, sai inda ta ga dama take kallo. Da yake can a wajen Rabi tun da ta fara zama tana kallon tashoshin da Rabin ba ta so, sai ta sa Ahmad duk ya goge channel ɗin ta daina ganin su kwata-kwata. Don haka yanzu ma ta daina kunna TV ɗin. Rabi da yaranta suna yawan zama hira a falo, musamman bayan sallar isha'i, don lokacin duk sun dawo banda Baba ƙarami da yake Abuja. Sai su zauna su yi ta hirarsu wani lokacin har da ciye-ciye. Zulaiha ta so shiga cikin wannan zaman a dinga yi da ita, amma abin bai yiwu ba. Idan ta fito sai ta ga duk sun cike wajen sun yi mata wani kwarjini, sai dai kawai ta ɓige da shiga kicin ko ta wuce su ta tafi wajen Sauda. Tun tana gwadawa ma har ta gaji ta daina. Wani lokacin idan Abban ya shigo ya tarar da su suna wannan hirar yakan ce, "Ina 'yar taki?" Sai ta ce tana ɗaki tana karatu. Wani lokacin kuma yana ganin ta a wajen Sauda, don haka wataran ko bai ganta ba sai ya ɗauka tana can. Don haka duk a ɗari-ɗari take da su. Babu wanda ya mata wani abu da za ta nuna ta ce an yi mata. Amma kuma duk wani abu da zai sa ka ji ka zama ɗan gida ma ba ta same shi ba a wajensu. Karatu tuni ya kankama, kuma da yake Zulaiha tana da ƙoƙarinta ba ta samu wata matsala ba. Ta so dai su dinga tafiya makarantar tare da Salim, amma sam ya ƙi yarda, don haka kowa da kanshi yake tafiya. Tana son ta dinga kai wa Sauda rahoton Rabi, amma ba ta samu dama ba kwata-kwata. Ba ta ga abin rahoto ba, haka ta haƙura.
Duk abin da Sauda ta tambaye ta sai dai ta ce ba ta sani ba. A haka har semester ta ƙare suka gama jarrabawa. Ranar da Zulaiha ta ce za ta tafi gida ya kama ranar Alhamis, su Auta za su je makaranta. Don haka Abba ya ce ta bari sai ranar Asabar babu makaranta, sai Madu ya kai su ita da Salim, Khalifa da Auta, don su je su yi zumunci. Haka kuwa aka yi. Duk yadda suka so kada su je ba yadda suka iya. Ita ma Momi ba ta ba su haɗin kai ba ta ce, ni ba gidan Sa'a na ce ku je ba, Bichi ai ko'ina danginku ne. Idan kuka kai ta gidansu to ku shiga gida-gida ku gaisa in ya so sai ku wuce gidan Inna Hajara ku huta a can ku ci abinci sai ku taho. Haka suka haƙura suka tafi. Naira 3,000 ta kawo ta ba wa Madu ta ce, ku sayi ƙanin gidan gona a yanka ku kai wa Inna Hajara. Ni ba ni da kuɗi amma in da kuɗi a wajenka ko biskit ne ku siya ku kai wa yaran su Baffa don Allah. Ya ce insha Allah za a siya Momi. Haka suka fito suka kama hanya. Zulaiha ce a gaban mota yayin da su Salim suke baya, Madu yana tuƙi. Duk rawar kanta sai da ta natsu domin shi Madu tsoro ma yake ba ta. Tana ganin kamar in ta fiye kula shi zai iya make ta, kamar yadda yake make Auta idan ya ba shi haushi. Don haka ta tattaro duk wata natsuwarta. Har suka isa Bichi ba ta ce komai ba. Su Salim ne suke ta hirarsu a bayan mota. Sai da suka tsaya a hanya suka sayi kajin har da lemu da ayaba da burodi. Ledoji sun kai guda huɗu. Ta ga Madu ya rarraba kayan nan sannan ya zuba a but ɗin motar. Gidan su Zulaiha suka fara zuwa nan da nan ta ɗauki akwatinta ta shige gida. Su Salim suka fito yayin da Madu ya ce, ku yi sauri ku gaisa ku fito mu wuce. Nan ya zauna yana jiran su a mota. A gurguje suka gaishe ta suka taso. Shi Madun ba zai shigo ba ne ta tambaya. Eh muna sauri ne, in ji Khalifa. Kafin ta kawo musu ruwan sha sun tashi, suka yi mata sallama suka wuce. Suna fita ta hau zuba ta ce, har da su kaji na ga an siya fa da kaya leda-leda. Na ma zata nan Abbansu ya ce a kawo amma kin ga za su koma da shi. Sa'a ta ce ai ba za su ba ni ba, 'ya'yan Rabi ai ba za su so ni da arziki ba. Amma zan yi maganin su ɗaya bayan ɗaya. Ta ɗauki waya ta kirawo Abban. Bayan sun gama gaisawa ta ce, yara sun zo ai an gode Allah ya bar zumunci. Ya ce amin amin. Har zai ajiye waya ta ce kai ka ba su saƙo su kawo mana? Ya ce ni ban ba su komai ba sai dai ko idan Momi ce ta ba su wani abu su kawo muku. Ni babu abin da na ba wa kowa. Ta ce au to an gode Allah ya saka da alkhairi. Suka yi sallama suka ajiye wayar. Mamaki ya cika ta don Zulaiha ta ce mata an yi siyayya leda-leda. Ta sake kiran Zulaiha ta tambaye ta inda ta tabbatar mata an yi siyayya har da su kaji, burodi, lemu da ayaba har da ma biskit. Ba su gama mai da zancen ba yaran wajen Baffa Audi, wanda ɗan wa da ɗan ƙani suke da su Sa'an, suka shigo gidan da murnarsu kowa da biskit a hannun shi. Suna faɗin su Yaya Madun Kano ne suka kawo musu biskit har da lemu da burodi. Takaici ya cika ta, wato ko biskit ɗin ba za a ba wa yaranta ba saboda su ba 'ya'ya ba ne. Ta san wannan aikin Madu ne don shi ba ya ɓoye ƙiyayyarsa a gare ta. Nan da nan ta tura yaranta don su je su gano mata me da me aka kawo. Ai kuwa sun zo mata da labari kala-kala, yadda suka ga an kai wa Inna kaji da lemu har da ƙwai, da kuma yadda suka zauna a gidan Inna aka dafa ɗan-wake suka ci suka huta kafin su tafi. Sai da suka dawo Madu ya same shi a kasuwa yake tambayar sa me ya kai wa antin shi ne take godiya. Nan ya gaya masa bai kai mata komai ba, kaji ne da lemu kuma Momi ce ta ba da kuɗi. Ta ce a saya a kai wa Inna Hajara kuma ita ta kaiwa da Baffa Audu. Take ya gane dalilin da ya sa Sa'an take tambaya, don ya san hali. Duk da haka ya ji daɗin yadda Rabi ta yi wa Inna Hajara. Yana mamakin yadda ba ta ƙyashin yi wa 'yan uwansu hidima ko da kuwa ba ta da hali. Kwanci tashi har 'yan jami'a sun gama level 1. Duk wata fitina da Rabi take sa ran gani daga wajen Zulaiha ba ta ganta ba, don haka har ta ɗan fara sakewa da ita. Su kuma yaran ganin uwarsu ta sake su ma suka ɗan fara raga mata. Hutun session sati 4 aka ba su, don haka suka rankaya tare da su Khalifa Madu ya kai su kamar yadda Abbansu ya mayar musu da shi wajibi, in dai ta ce za ta je hutu, to su ma dole sai sun je. Yakan ce su je su yi zumunci.
Bayan hutu ya ƙare ta tattaro kayanta ta dawo. Nan da nan aka fara registration, kuma tun daga wannan zango biyan kuɗin registration ɗinta ya dawo wuyan Abba. Tana karɓo takardun registration ta gaya wa uwarta, ta ce mata ta nuna wa Abba. Don haka da ya ga an ba shi ba tare da wani musu ba kawai ya fitar da kuɗi ya ba ta. Sai daga baya suka fahimci ashe sai an nuna wa mahaifinta in ya ba da kuɗin, sai Sa'an ta riƙe ta ce mata ta nuna wa Abba ya ba ta, ita za ta yi amfani da wancan. Tun da ta dawo wannan hutun kuma sai Rabi ta fuskanci wasu sauye-sauye daga wajenta. Sun ƙara ƙullewa da Sauda sosai, don yanzu tare suke tafiya makaranta ko kuma idan ita Zalihan ba ta da lecture sai ta zauna ta riƙe mata yara a gida. Wannan bai damu Rabi ba, don ko babu komai kusan sa'anni ne, sannan kuma ta san cewa duk mace da take da yara ƙanana kamar na Sauda, to lallai tana buƙatar duk wani taimako da za ta samu. Bayan kwana biyu kuma da ta ga an ɗan sake da ita, sai ta fito da wata sabuwar sara. Sai ta ji muryoyinsu a falon, musamman idan har da Ahmad a wajen, sai ta sako ƙananan kaya ta fito. Wani lokacin ta wuce su ta je kicin kamar mai shan ruwa, wani lokacin kuma ta zauna a dining table ta sa littattafai a gaba kamar mai karatu. Su dai ba su yi magana ba, kuma in tana yi ba sa kula ta. Riga take sakawa body hug ta roba wacce ta ɗame mata jiki, da kuma pencil skirt shi ma na roba, sannan ta yi fakin gashinta a tsakiyar kai babu ɗankwali. Dama ga ta da gashi baƙi ƙirin har bayanta yana sheƙi. Sai da abin ya ishi Rabi sannan ta taka mata birki. Ranar Asabar ce, don haka ba ta da lecture. Wajen azuhur ta fito ɗibar abincin rana, wacce tun safe Momi take dafawa in ta zuba wa Abba na zuwa kasuwa, sai ta zuba sauran a flas da rana kowa sai ya ɗiba. Ko ba ita ce da girki ba ma ya zamar mata jini, haka take yi. Momi tana zaune a falon ita kaɗai, don haka ta ce, "Momi, sannu da hutawa." Ta ce, "Yauwa Zulaiha." Har za ta wuce Momi ta ce, "Zo nan." Ta juyo ta dawo wajen Momi ta zauna a kan kujera mai mazaunin mutum ɗaya. Momi ta ce, "Kin san cewa yaran gidan nan su Khalifa ba muharramanki ba ne ko? Ko da yake ma tambayar ki zan fara yi, ko kin san menene muharrami?" Ta buɗe bakinta cike da mamaki ta ce, "Momi, duka na sani." Ta ce, "Yauwa, to irin shigar da kika yi jiya da daddare kika fito nan kika zauna a cikinsu, kada ki sake yin irin haka. Ko ba kya jin kunyarsu ai ya kamata ki kare mutuncinki. Ki saka hijabi ko kuma ki saka riga ta mutunci in za ki fito cikinsu, kin ji ko?" Da ƙyar ta ɗago ido ta kalli Momin ta ce, "I, yauwa to je ki ci abincinki." Ta tashi jikinta ba ƙwari ta wuce kicin ɗin. Tun daga wannan ranar ba ta sake irin wannan fitowar ba. Ko ta fito ma da hijabinta kuma wucewa take yi ta tafi wajen Sauda. A kwance take a ɗakin baƙi wanda shi ne ɗakinta tun da ta zo gidan. Chatting take yi a waya ta jiyo dariyar shi daga falo. Nan da nan ta jefar da wayar ta taso ta leƙa ta ɓular makullin da ke jikin ƙofar ɗakin. Ta hango shi kuwa shi da Auta ne a falo. Kamar kullum waya ce a hannun shi, yayin da Auta ke kwance a kafaɗar shi. Da alama wani abu yake nuna wa Auta a wayar suke ta ƙyalƙyala dariya. Har ta jiyo muryar shi da tun da ta zo gidan bai fi sau a ƙirga ta taɓa jin ta ba. Kafin ta taho gidan zuwan farko sai da mahaifiyarta ta ce mata, "Duk yadda za a yi ki yi ƙoƙari ki hillato Baba ƙarami. Idan kika aure shi kin huta tun da shi ne babba. Duk dukiyar 'ya'yan hannun shi za ta dawo, ya haɗa da wadda zai tara a Abujan. Idan abin ya yiwu ma yanzu haka Abujan za a kai ki, kin ga ba ke ba ko ni ma dole na kece raini." Tsaf ta haddace wannan karatun, kuma ta zo da niyyar ta ja hankalin Baba. Amma tun da ta zo gidan ma bai fi sau a ƙirga ba ya zo hutu. Ta so shi saboda yana burge ta, yanda in ya zo yake kashe kuɗi kullum yana siyo wa Momi da ƙannen shi kayan daɗi. Ta tabbatar in ta aure shi kanta wannan hidimar za ta dawo. Duk yadda za ta yi don Baba ya kula ta ta yi, amma sam ba ya kula ta, sai dai kawai in ta gaishe shi yana amsawa. Ta yi ƙoƙari in ya zo ta ce za ta ɗebo masa ruwa, da kansa ya ce mata ba ya so, ya fi so ya je kicin da kanshi ya ɗiba ya sha, don haka ta sha jinin jikinta. A hankali ma sai ya fice mata daga rai. Dama tun da ta zo in ta kalle shi tare da Ahmad sai ta ce ina ma Ahmad ummanta ta ce za a aura mata, saboda Ahmad ɗin ya fi haɗuwa sosai, ya fi Baba ƙarami tsawo kuma ya fi shi haske, ga shi da saje irin wanda take so. Shi matsalar shi ɗaya ba ya magana, muskili ne sosai.
Ko ita ta shaida, don tun da take gaishe shi ba ta taɓa jin amsar shi ba, za dai ta ga bakin shi ya yi motsi ba tare da ya kalle ta ba, ya ci gaba da abin da yake yi. Ga shi ba shi da fara'a ko ɗaya, don ko murmushi ba za ta ce ta taɓa ganin yana yi ba. Shi in dai ka ji dariyarsa to shi da Momi ne ko Auta, ko Abban ma ba sosai yake hira da shi ba, kullum kawai 'yan cikin kallon waya ko laptop. Tun da ta je hutun first semester ta gaya wa Ummanta ita ta fi son Ahmad, ta ce mata, in ma fa kuɗi ne Umma duk kuɗin gidan suna hannun wannan Madun, don har ATM card ɗin Abban ma a hannun Madun suke. Sai dai kawai ka ji Abban yana Madu tura dubu kaza wannan akawunt ɗin, Madu turo min katin 5,000, Madu ka sa mana unit ɗin wuta, Madu ka yi mana subscription na TV. Haka dai ke hatta antin ma fa duk abin da ta nema shi ake cewa ya ba ta. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na.